Wani ya fassara mana shu'uban ɗin nan da laddi ko? An ce an mana fassara na laddi lokacin da muka yi fassara wannan ayar. Waje alnakum shu'uban wa qaba'ila, muka ce shu'uban shine kamar a ce Afrikawa da menene sunansu? Da akwai Afirka, akwai Asiyawa, akwai da Asiyawa. Wannan yana ɗaukar shu'ub. In mun dawo da ayan nan Najeriya, zai ɗauki kamar a ce jihar Kano, jihar Kaduna, jiha jiha jiha. Misali, in mun ɗauko ta daga Afirka mun dawo Najeriya, ta zama mana ita ce shu'ub mai boda ita ma sha'ab. Shi za ka an ce menene sha'abu Palestine ko sha'abu Lubnanin, kaga mutanen yankin Labanawa da sauransu. To gashi nan da sauransu dai. To shine abin da ake nufi da shu'ub. To ya ce ta tasha'abu, haƙoƙin nan ita ma tana zama ta yi tasha'ubi, in ma haƙƙin ba Afirka akan bayan ba menene kace ba asi, ko haƙƙin ba Najeriya da 'yan Nijar. Kaga a matsayin ka na ɗan Najeriya, in zaka shiga Nijar, Nijar tana da haƙƙi a kanka. An lura wani haƙƙi ne? Ka cika musu sharuɗan duk da ake so. An lura? Kaga irin shiga na ɓarauniyar hanya, shiga haƙƙin ƙasa ne. Ka shiga haƙƙinsu. Kan ka shiga musu ƙasa kamar bai da bambanci da shiga gida. Ba mutum haka kawai ƙofar shagon sa in ya ga dama sai ya rubuta ce "No enter by order"? Ko ba haka ake rubuta ba? Me fasarar ta? Sai da izini. To kowace ƙasa haka take. To shiga haƙƙin ƙasa maƙociyar ku ce in ka shiga ƙasa ba izini. Kaga muna da aiki ko? Muna aiki. Shiga ƙasar mutane ba izini, to ka shiga haƙƙinsu, suna da haƙƙi, kuma duk abin da suka yi maka kai ne ka ja kanka. Saboda haka ma zuban ma mutunci ne ga mutum in ka san mutuncin kanka. Akwai wata rana za mu je Nijar, wani bawan Allah ya gane da wannan abun passport, ya ce nan da Nijar ɗin. Na ce nan da Nijar ɗin ba ƙasa ba ce ba? Ai ƙasa ce, suna da kuma ƴancin ka je in za ka shiga musu ƙasa. Yanzu in ka shiga tsundum sai kama ka, duk abin da suka ci za ka masa? Ba zai yiwu ba mutum ya masa, sai dai idan urfi kuma ya ba da ko ta hanyar ɗaya ƙafa bisa urfi. Ai akwai urfi da yake akan iya samun wannan, sai a samu escape ta gefe. In akwai urfi tsakanin ku, akwai wannan, ƙila ma akwai hanyar, kuma har sun tanadi wasu da suka zube suna karɓa wasu 'yan abubuwa kaɗan, amma bai kai na wanda ake karɓa na haƙiƙanin ƙofar boda in zaka shigo ba. To inda wannan urfin kaga zai zama akwai ɗan dama dama kibiya a ido ko. Amma dai in so samu ne wannan urfin ya zama an gyara shi, domin ƙasar da ta san mutuncin kanta duk wannan urfin ma ba a yarda da shi. Ka lura ta irin ƙila wannan urfin ne ake ufewa da gaggagaggan makamai ake shigo ake ta yaƙar jama'a. Kuma idan ka gama har gwamnatin ƙasa tana ta yarda da irin wannan urfin, to tana nufin ƙasarta da ha'inci. Akwai ha'inci a cikin al'amarin. Yanzu kaga Najeriya, ai duk abin da ya faru ana iya fakewa cewa ta hanyar ɓarauniyar hanya na ake shigowa da gaggagaggan makaman da ake shigowa da shi, duk da yanayin binciken da suke kuma yana zai ƙaryata wannan abu. Ka lura? Tunda ai makami ba memory ba ne da za ka samu wani waje a wajen ko cikin gashi ko menene ko ma ina ne a ɓoye. Ba memory ba ne ba. Bindiga gagga gagga har da masu jigida kaga ana kafe su a cikin dokar daji ga mutanen da a ce ba a san yadda aka shigo da su ba. To wayannan da duk ka'ida ne, tasha'ubi ne ya jawo. Sai mu gane shu'ub ɗin nan shi yana zama haka na zai zama hakan unguwanni da ɓangare. In ka shigo unguwanni ma akwai gab gab, shi ma duk zai ɗauka mana wannan shu'ub ɗin. Ya danganta da yanayin yanda ita fasalin mutane suke. To shine yake cewa haƙi yana zama tasha'ubi minha huququn ya abin nan. Fa hadhihi alhuquq tatasha'abu minha, tana zama tasha'ubi na huquq. Haƙoƙi yana rarrabuwa, ya zama haƙƙin ƙasa da ƙasa, haƙƙin gari da gari, haƙƙin jiha jiha, ga unguwa da unguwa. Fa huququ a'immatuka thalathatun, haƙƙin a'immarka jagororinka uku ne. Aujabaha alaika, wadda tafi zama wajibi a kanka shine ya ce a wannan an sa mana hassu sa'isuka bis sultani, amma wannan caɗin kuma na haka aka sa. To na wani aka samu kure kenan ma, alhamdulillah. To wannan ca ba ita haqqu sa'isuka nan ma ɗigo ne ko? To zai zamo haqqu sa'isuka bis sultani. Eh, Hamza ne ko? To ni kuma nan cayayi. Ka gani ko? Hatsu kamar kwaɗaitarwar sa'i suka bi sultani. A'a, wannan haƙu sa'i suka bi sultani. Shugabanninka na sa'i siyasa, shugaba jagora na irin na daman siyasa shugabanci.
Namu na siyasa ne.
Fasasa bi za khalkhal qalilan wa shiddatan. Manzo Allah da haka ya jagoranci halittu lausasawa wa shiddatan, ma'ana da tsaurinsu da laushinsu, da masu ladabinsu da marasa ladabinsu. Ka san wasu suna cewa manzon Allah ya yi yakan taurara, wani yakan ya kafa hujja wai annabi yakan yi zagi in ya dama. Wai fasasa bi za khalkhal qalilan wa shiddatan, da haka manzo Allah ya jagoranci jama'a, wai yana mai rausasa yana mai tsananta, ba haka ba ne ba. Linan wa shiddatan shi Alfazazi masu ladabinsu da marasa ladabi duk manzo Allah ya bi da su. Yanzu misali Sheikh Turu a Kano ya sami yan uwa ko da marasa kunya da barazo masu kunya, fasasa bi zakal harka ko linan wa shiddatan, da masu tsaurin idan da masu ladabi, duk da haka malam Turi ya tafiyar da abinsa lafiya lau. An ce hawa ta ranar malam Zakzaki Allah ya ƙara masa lafiya yana jinjina, wani ya kai complaint ɗin yankin sai ce Allah sarki malam Turi, abin da ake ma a yankin ku ba a maka 1 bisa 10 abin da ake ma malam Turi, amma bai taɓa zuwa ya ce mana komai ba. Ka lura linan wa shiddatin kenan. To lalle ba ana nufin cewa manzo Allah shine mai walau kunta fazzan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlika, ai haka Allah ya ce. To kuma nan a ce linan wa shiddatan ana nufin manzo Allah yana da tsauri ne. To wannan kenan. To sai ke ce mana yawwa haƙu sa'i suka ko bis sultana, haƙƙin wanda yake jagoranta ka ta hanyar sarauta shine sultani. Summa haqqu sa'i suka bil ilmi, sannan haƙƙin wanda yake jagoranta ka da ilimi. An lura kaga a nan in haƙƙin in siyasa ne, kaga irin su chairman na local government har zuwa kansu gwamna. Yanzu ba Iran ana yin mulkin siyasa ba, marja'i ake ɗora? A'a, kawai shi wannan ma'aikaci ne aka ɗauke shi aiki har shugaban ƙasa. To yana da haƙƙi shi ma a kanka. An lura yana da haƙƙi a kanka. Kamar yanzu kamar a Iran an zaɓi shugaban ƙasa, to shugaban ƙasan Iran yana da haƙƙi a kanka na zaɓe na siyasa. Shine fasasa man sa'isuka bis sultani, wanda yake jagoranta ka ta hanyar sulɗa. Sulɗa ita ce iko, sarauta, ko irin shugaban ƙasa in tsarin sarauta ne a garinku kamar sarkin garinku da sauransu, duk suna da haƙƙi a kanmu. Duk wanda da kake ji da gani yanzu wannan duk rigimar da ake da jahiliyar ƙasar nan, haƙƙinsu ne sai da yake so ya sauke musu, sai ke ta rigima da duk irin wannan haƙoƙin nasu ɗin ne da yake kanmu. Sun ma haƙƙo sa'i suka bil ilmi ko ta ɓangaren ilimi, shi kuma shi ma ilimin ya danganta, a makarantu ne, malamai ne, mai koyar da ku ne a jami'o'i da sauransu, duk wannan department ɗin da suke wanda yake jagorantar ka a wannan fagen shi ma yana da haƙƙi a kanka. Sun ma haƙƙo sa'i suka bil mulki, sannan kuma haƙƙin wanda yake jagorantar ka ta hanyar mulki, mallaka. An lura wannan shi kuma ta hanyar mulki, duk da yake zai kawo mana matsatsare in mun shiga wannan da yake shimfiɗa ce. Wannan abin duk da muke zuba zai ɗaukan mana shi ɗaya bayan ɗaya, haƙoƙin ne 50 yake kawo mana nan a dunƙule. Saboda haka shi yasa kan ina ta zurara mun shiga ɗaukan ɗaya bayan ɗaya za mu bi shi ne a nan ko. Wa kulli sa'isin Imamu, to duk wanda yake jagoranta ka auna jagoran sunansa jagaba, imamun. Amma yanzu da Allah jama'a a nan in aka ce Imam, yanzu aka ce wa chairman ɗin local government ko headmaster na makaranta Imam, zuciyarka za ta kaddara ma kana nufin Imam Hadi? Haka aka yi lokacin na ma ya taɓa zuwa shi ma makaranta muke da muna cewa da malam Zakzaki Imam. Jagoran harkar islamiyya ba Imam ba ne ba? Gashi nan an ce duk wannan ɓangaren da aka wanda yake jagoranta ka nan sunansa Imam. To in muka ce da Imam Zakzaki wai a ce na ji an ce yan harkar islamiyya suna nufin ma malam Zakzaki shine imami na 13. Kaji wani 13 ne ya zo same ni wai muna nufin malam Zakzaki shine imami na 13, saboda muna cewa Imamu Zakzaki labbaika Imamu Zakzaki, wai shikenan, wai kai mutane da kawai suke. Yanzu in ka ce da baba da karan babanka baba, kana nufin karan babanka shine baba? Ai kowanne baba din kowace ai da kwalitin ta ko haka take ai. To amma sai ga mutum haka kawai ya ɗora kansa wata rigima ta banza da wabi saboda yana so ya yi aikin banza ko. To wannan dai gashi an gaya mana duk wani wanda yake jagoranta a nan ɓangaren Imam sunansa. Saboda haka dan mun ce da malam Zakzaki Imam, Ba laifi ba ne. Haka batun talbiya, labbaika El-Zakzaky ya ce ai manzon Allah kawai ake cewa labbaika. Wannan wai masu wanda sun yarda da annabin ne kenan. Ko ka lura ba, ko Imam Ali kawai ake cewa labbaika. In kuma mashi yan shirka ne na sosai mushrikai, sai ya ce ai labbaika kawai Allah ake a aikin maka, labbaika Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Da Allah labbaik Allahumma. Ga nan kuma an ce mana manzon Allah duk wanda ya kira shi sai ya ce masa labbaika. Ko waye, ko kai, ko yanzu ka ce assalamu alaika ya rasulullah, sai ya ce labbaika ya wani, ya faɗi sunanka. Ko yanzu in ka ce ya rasulullahi sai ya amsa maka. Duk sanda ka faɗa sai annabi ya amsa maka. To labbaika kuma yake cewa. Kaga ita ma in bai ba rigima ba, dan an ce da wani labbaika ba yana nufin labbaika ta sama ta yi ƙasa ba ne ba, ko kuma an canza. Ka gani ko? To shi ne dai zaka yi mutane suna ta rigimar da ba ta da kai ba makama. To wa huququ ra'iyatuka salasatu, haƙƙin kai kuma wanda kake, kaga kai ne yanzu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkanin ku masu kiwo ne kuma kowa daga cikin ku za a tambaye shi akan abin da yake kiwo. To haƙƙin ra'iyatuka salasatu su ma guda uku ne. Aujabaha alayka, aka wajabta ta a ganka. Shine ya ce aujabuha alayka, kai afwa, mafi wajabci akan ka shine haƙƙun ra'iyatuka bis sultani, haƙƙin wa'anda kake kiwon su ta hanyar mulki. Shugaban ƙasa kake, ko gwamna kake, ko ciyaman na local government kake, gashi nan gashi nan gashi nan. Haƙƙi mafi girma shine haƙƙin wa'anda kake ra'iyyar ka bis sultani, summa haqqur ra'iyatuka bil ilmi, sannan haƙƙin ra'iyya bil ilmi. An lura, ra'iyya bil ilmi wanda kake ba ana cewa shugaban mahaddatan Qur'ani ba, shugaban malamai, har kwamishinan ilimi akwai ko da kwamishinan addinai. To ga haƙoƙi a gani ko? Fa innal jahila ra'iyatul alim, duk jahili to abin kiwon malami ne. Haƙƙin jahili yana kan malami. To jama'a kuna jin wannan al'amari ba? Haƙƙin jahilai yana kan malamai. Abin da yake faruwa yanzu a Najeriya, duk haƙƙin al'umma yana kan malamai, har shugaban ƙasa ba, tunda shi ma jahili ne ai, ba addini ya sani ba, duk gauɗa gauɗan jahilai ne. To haƙƙoƙinsu yana kan malamai, su kuma malamai sun zama malamai, ba abin da suke sai dai su dinga jifan mutane. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. Sai dinga jifan ka, in ba ɓangaren sa kake ya dinga harbo ka da manya-manyan makamai irin nasu, saboda haka ya zama malami. Ka gani ko? To shikenan sai a yi ta haƙuri da yanayin da aka samu kai a yanzu ko. To ya ce jahili ra'iya ce ta a malami, kuma jahili ne ko shugaban ƙasa ne abin da yayi ƙasa. Wa haqqu ra'iyatuka bil mulki, da kuma haƙƙin waɗanda kake jagoranta su abin kiwonka bil mulki ta hanyar mallaka, shine minal azwaji, shine kamar mata a ma'aurata kenan, wa ma malakal aymanu, da abin da dama ta mallaka irin su bayi da sauransu. To wannan shine haƙƙin su na ƙarshe. Wa huququr rahimuka, da kuma haƙoƙin danginka, shine rahim, dangantaka, kafiratun tana da yawa, muttasilatun bi qudrati ittisalir rahim bil qaraba, wadda take daidai da gwargwadon kusancin shi dan dangin naka. Shi ma ya rarraba mana su aji aji, akwai dangi na jini, na shaƙiƙi, duk zai kawo mana. Fa aujabuha alayka haqqu ummika, ka gani ko? Mafi girman haƙƙin uwa mahaifiya, summa haqqu abika, sannan haƙƙin mahaifi. Ka gani jiya ma ina ga mun yi wannan magana ko, cewa manzo Allah ya ce in waye in an yi kira mutum biyu wa zaka fara amsawa? To sai gashi nan ma an kawo mafi girman haƙƙi, haƙƙin uwa, sannan haƙƙin uba, summa haqqu wulidika, sannan haƙƙin ƴaƴanka. An lura, wulidika, haƙƙin ƴaƴanka, summa haqqu akhika, sannan haƙƙin ɗan uwanka shaƙiƙi wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, sannan ɗan uwanka li'abi, shine ce summa haqqul aqrab fal aqrab, sannan haƙƙin ƴan uwa ƴan uwa, aqrab fal aqrab, makusanci makusanci, wannan ya fi kusa da ni akan wani, aka dai jone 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 jone, kowanne haƙƙin daban-daban ne. Ka gani ko? Sai an fara haƙƙin sauke haƙƙin uwa, ake sauke na uba, sannan na ɗan uwa wanda kake shaƙiƙi, na ƴaƴa kai, sannan na ƴan uwa. Kaga haƙƙin ƴaƴa yana gaba da haƙƙin, ko da a rabon gado ma za ka ga haka ne ko? Idan mutum yana da ɗan uwa yana da ƴaƴa, ƴan uwansa ba sa samun gado, amma a mazhabin Ahlul Baiti Babu asirci a mazhabin Ahlul Baiti. A can ne suna yin abubuwa da dama har da sa'auli da wane ne. Amma dai a Ahlul Baiti lallai ƴaƴa ba sa, ƴan uwa ba sa yin gado in dai wannan mutumin yana da ƴaƴa. Akwai abin da suke kira da hajibai. To tunda ba karatun wannan ɓangaren muke ba, bari mu ajiye ko? To shine. To sai yake ce mana a fal aqrab wal aqrab wal awwal fal awwal, na farko da na farko shine. An lura da wannan misalin da ya mana? To sai nake ganin kamar mu tsaya nan ko shimfiɗan mu gama ta, tunda dai shimfiɗa ce ganin nake ka taimako yawa ko? Allah ko mana tunda ita in mun shiga nan za mu rinka ɗauka ɗaya bayan ɗaya, duk ita ce ake za a rinka gutsura. Shi yasa ka ji mana kawo ta ita kawai ba ta daga cikin tsarin makaratun. Muna yi ne in case in mun shiga ciki mutum da kansa zai dawo ya rinka yi. 50 ɗin ne. To sun ma haƙu maulaka almun'im alaika, sannan haƙƙin maulaka ni'ima shine kaman bawa. Can ai an ce ma malakar aimani ko? To akwai bawan ni'ima wanda ka riga ka yanta shi, yanzu ba bawa ba ne ko bai cikin 'ya'yanka. To akwai haƙƙin sa a kanka. Sun ma haƙƙu maulakal jariya, ita ma mace wadda take mace ce ita ma wadda ka yanta ta na ni'ima alaihi ko? To shine ce summa haqqu dhil ma'rufi ladaika, sannan haƙƙin ma'abucin sani a gare ka, ƴan mutane wanda ka sani. Misali, ka san akan faru da wani abu, ko mutum ya je baƙon waje, ko yanzu ko in ka je wani gari kana Lagos, da kaga mota mai lamba KN sai ka ji kai wannan ai yawwa wannan ta gida ce, mun san sai ka ji assalamu alaikum, wannan ashe kai mutumin Kano ne, wace anguwa? To akwai wannan haƙƙin a tsaya a gana a yi musayan hannun ban waya ma ce wala nan muke zaune ana ɗan bubbugawa kaza kaza kaza, ka gani ko? Haka da kaji mutum ya ce daga ina, ya ce ni mutumin Kano ne. Ah, Kano, ai ni ma Kano, Kano wani ɓangare? To zulma a rufi kenan. Haka kuma shi ma kala kala ne gashi nan, duk idan ganin abin da ka za ga yanzu wani abu da yake faruwa, ko mai mota da mota ne iri ɗaya, ko in an zo za a yi kila ga bibibit, kawai kalar mota ce kawai tasa irin takaci shikenan, ko babur da ko kaya, in ka ɗinka kaya irin da shi ma sa irin sa, ya ce assalamu alaikum, wa alaikum salam, shikenan wai kaya ne ko. To akwai zulma a rufi ɗin nan shi ma ana samun irin sa ladaika gaban gaba gare ka. Sun ma haƙu a mu'adhdhinika bi salatin, akwai kuma haƙƙin mai yin kiran sallah na unguwarku, mai yi ma kiran sallah shi ma yana da haƙƙi a kanka. Duk mun shiga za mu ji ɗaya ba ɗaya. Sun ma haƙƙo imamuka, sannan haƙƙin limami, ba Imamu wancan ba, imamuka fi salatika, limaminka a sallah shi ma yana da haƙƙi a kanka. Sun ma haƙu jalisika, sannan haƙƙin ɗan majalisarka wanda yake zuwa ku zauna ku tattauna da shi a majalisa, shi ma yana da haƙƙi. Sun ma haƙƙo jarika, sannan haƙƙin maƙocinka. Sun ma haƙƙo sahibuka, sannan haƙƙin abokinka. Sun ma haƙƙo sharikuka, sannan haƙƙin abokin tarayyarka, ko a wajen aiki, makaranta ɗaya kuke aiki, ko kuma wanda kuka haɗa kawo 50,000 kawo 50,000, zan je Lagos in siyo mana kaya, to yana da haƙƙi a kanka, ka san duk yanda za ka yi ka kiyaye ko. Kaga za a ware kai nan yana da haƙƙi a kanka da ya ban maka gida ya tafi juya maka kuɗi, kuɗin cefanen gidansa da waye da sauransu. Kai ma can da ya tafi shi ma har wallahi ya riƙe amana abin da aka saya da yanayin yanda ci gaba da kasuwa ta yi, shi ma ya riƙe wannan amana. Duk wannan shi ma haƙoƙi ne wanda duk mun shiga zai warware mana insha Allah. Kuma Imam Zainul Abidin ya gama da al'umma a wannan haƙoƙi. Sun ma haƙo haka nake a sun ma me? Sun ma haƙo malika, sannan haƙƙin dukiyarka a kanka, ka gani ko? Sun ma haƙo garimuka allazi tutalibuhu, sannan haƙƙin mai binka ba, mai wanda kake bi bashi, wanda kake nema ya baka, yana da haƙƙi a kanka. Sun ma haƙo garimuka allazi yutalibuka, sannan haƙƙin mai binka bashi. In kana bi bashi, wanda kake bi yana da haƙƙi a kanka. In ana binka bashi, mai binka bashi yana da haƙƙi a kanka. Jama'a, ku mu dubi wannan abubuwa jama'a, ka gani? Sun ma haƙo khalituka, sannan haƙƙin khalituka, abokin cuɗanyarka a al'amura. An lura ko da a harka islamiyya ne wanda ake gwagwarmaya tare shine, ka gani? Sun ma haƙo khasmuka almudda'i alaika, sannan haƙƙin abokin husumanka wanda ya kai ƙararka kotu, shi ma yana da haƙƙi a kanka. Sun ma haƙo kasmuka alladhi tad'i alaihi, sannan haƙƙin abokin hamayyarka wanda ka kai shi ƙara, shi ma yana da haƙƙi a kanka. Sun ma haƙƙo mustashiruka, sannan haƙƙin mai nusashe ka akan wani abu wanda ka je ya nusashe ka, ko da ko aiki ne ka je Ya dan gwada ma yanda ake, ko kuma ka zo da 'yan miliyoyinka kana so ka fara wasu kasuwanci, sai ka ce da Allah wane ka taimaka ka rinka dan nuna min kaza da kaza. To kada da kun shiga kasuwa sai ka sake kafa kuma. An lura? Zai nunnuna maka ya gaggaya ma farasoshi, sai ka zo kuma kana bin wasu kana tuntuba. To yanzu ka munafunce shi. Tunda ka riga ka bashi amana ya nusa shi ka, sai kai haƙuri da duk abin da ya wannan ɗinka. Summa haqqul mustashiru alaika. Sannan kuma haƙƙin wanda yake neman kai ka koya masa. Wancan kai ka nema ya nusashe ka, wannan kuma kai ne ya nema ka nusashe shi. Summa haqqu abin nan mustansihuka. Akwai haƙƙin wanda ya nemi kai masa nasiha. Ka je wani gari ne ce jama'a a karmakan lawo mun yi babban bako shine muka tara yan uwa a Fodiya, a haɗu a ɗan mana nasiha, ɗan tunatar da mu. To suna da haƙƙi a kanka. Summa haqqun nasihu laka, sannan haƙƙi mai maka nasiha kai kuma. An lura? Summa haqqu man huwa akbaru minka, da haƙƙin na sama da kai. Summa haqqu man huwa asgaru minka, sannan akwai haƙƙin na ƙasa da kai. Summa haqqu sa'iluka, sannan akwai haƙƙin wanda ya zo ya nemi wani abu a wajenka. Summa haqqu man sa'altahu, akwai haƙƙin kuma wanda kai ka je ka nema kai kuma a wajensa taimako. Summa haqqu man jara laka ala yadaihi masa'atin bi qawlin aw fi'lin, sannan akwai wanda ya cuce ka yana da haƙƙi a kanka. Shine haqqu man jara laka alaika kai ala yadaihi masa'atin, cutuwa kai mu'amala da shi ya cuce ka, to yana da haƙƙi a kanka. Cutar nan da ya ma bi qawlin magana ce aw fi'lin ko aiki, aw masarratin bi zalika bi qawlin aw fi'lin, ko kuma ya faranta ma ko ya cutar da kai da magana yana da haƙƙi a kanka, ko ya amfanar da kai da magana ya faranta ma, shine masarra. An lura? Ko da masara ya baka, kaga ya faranta ma ko? An a menene? An ta'ammudi minhu, an ta'ammudin minhu, cutar wannan da gangan ne, aw ghair ta'ammudin, ko kuma ba tare da sani ba. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan ko illa me ta kaɗan. Yawwa, kaga ba ce ya bi ta'ammudin ba. Yawwa, to shine yake cewa mumini sai kure ne zai sa iya kashe mumini. Summa haqqu ahli millatika amatan, sannan haƙƙin ma'abuta addinin da kake yi, duk ɗan wannan addinin ka ba ɗaya suna da haƙƙi a kanka. Summa haqqu ahli zimmati, sannan haƙƙin kafiran amana su ne ahli zimma. Summa al-huququl jariya bi qadari alal ahwal, sannan haƙoƙi wanda suke gudana gwargwadon ahwal. Ai ya ce ko halin hallata hako, to gwargwadon ahwal yanayinka, wa tasarruful asbab, da juyawar sababbai, dalili da ya jawo wane da kaza da kaza yana da haƙƙi a kanka, duk kama haka. Fa tuba liman a'anahu Allahu ala qada'i ma awjaba alaihi min huquqihi. Alheri ya tabbata, cabawa gamdagatar ya tabbata ga wanda Allah ya taimake shi. A'anahu Allah, to Allah ka taimake mu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Ala qada'i ma awjaba alaihi, a bisa sauke ko gabatar da abin da aka wajabta a kansa, min huquqihi, na haƙoƙinsa, wa waffaqahu wa saddadahu, ya datar da shi ya daidaita shi. To Allah ya mana muwafaqa ya kuma datar da mu alfarma annabi da iyalansa. To kaga sati na sama in mun zo sannan ne za mu fara karatu. Yanzu shimfiɗa ce aka yi mana insha Allah. Allah ta'ala ya ƙara mana ganewa alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To masha Allah, sai Allah ya kai mu satin sama.